To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun jami'an hukumar DSS sun kama babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano bayan ya fito ya ɗauki alƙawari cewar duk wanda ya kashe wani fasto sannan kuma ya yanko kan ya kawo mai, zai ba shi kimanin kuɗi da ya kai miliyan 1. To bayan ya yi wayannan kalamai shine lalle Kiristoci suka yaɗa wannan faifan bidiyo, inda suka kira ga hukumar DSS ta ɗauki mataki akan wannan malamin addini, inda kuma baccin an yaɗa wannan bidiyo ya fito ya ƙara yin wa'azi kashi na biyu, inda ya ce lallai in an kashe wancan Kirista yanzu kuɗin zai ƙara ya kai miliyan 2, tunda ya je ana ta yaɗa jita-jitan cewar a kama shi, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan faifan bidiyo, inda ya ce lallai in an kama shi bai buƙatar a bar shi a raye, ya kamata a ce an kashe shi ne, inda ya ce kuma ko da ya riga ya mutu, shi dai ya tabbatar da cewa wancan fasto lallai idan musulmai sun kama shi ba za su taɓa barin shi a raye ba, sai sun ɗauki babban mataki a kan shi. Sai dai wannan maganganu da Sheikh Sani Isa Kano ya yi to suna daga cikin dalilin da ya sa kenan hukumar DSS ta awon gaba da shi, inda aka ce lallai ana zargin yana ƙoƙarin ya tada fitina a ƙasa. Duk da dai shi a cikin wa'azinsa kafin a kama shi ya ce lallai ba shi ne yake ƙoƙarin tada fitina ba, shi wancan Kirista wanda ya fito ya zagi annabin Allah shi ne ke ƙoƙari ya tada fitina, wadda kuma duk duniya abin zai iya shafa. Ko da wani lokaci za ka ga irin waɗannan malaman addini wanda suke ƙoƙari su faɗakar da mutane akan lallai a tsaya kan gaskiya, sai ka ga ko da wani lokaci su jami'an tsaro suke ƙoƙarin su kama su su ci mutuncinsu, wanda kuma lallai wannan abun hakan kowa ya san cewar ba daidai ne ba, wanda kuma shi wanda asali ya zagin nan shi ya kamata a ce jami'an hukumar DSS sun kama kuma sun hukunta shi, wanda inda a ce lallai ana hukunta masu laifi a ƙasar nan yadda ya kamata, to ni na tabbatar babu wani musulmi da zai fito ya ce a kashe wani Kirista don ya zagi annabin Allah. To amma mafi yawanci saboda ganin cewar lallai su kansu manyan ƙasan haka suke so dama su ji ana zagin annabin Allah, domin idan ba ku manta ba a kwanakin baya can da suka gabata, lalle ita wannan ƙungiya ta ECOWAS kuma wanda shugabanta shine Tinubu sun so lalle su ce lalle duk wanda ya zagi annabin Allah ya faɗi albarkacin bakinsa ne, kuma bai kamata a ce an kama shi an hukunta shi ba. To sai dai gwamnonin Najeriya da dama daga cikinsu lalle ba su yarda da wannan doka ba, wanda kuma a cikinsu har da gwamnan Kano. Wannan dalilin da yasa kenan suka janye wancan ƙuduri, wanda kuma ko da wani lokaci. Amma yanzu idan da dokar ƙasar ce ka ce ba za ka ba, za ka ga an kama ka an ma kisan gilla. Domin yanzu kuna ganin faɗan da aka yi na Boko Haram a jihar Borno, wanda kuma ake kan yi har yanzu kusan shekaru 20 da fara shi, ba wani abu ne ya jawo shi ba, shine a'a babban malamin addinin kiran da yake ko da lokaci lallai shi fa ba zai bi dokar ƙasa ba. To kuma dalilin da yasa kenan aka dinga bin shi ana kama shi da shi da almajiransa ana kashewa, wanda kuma sai gashi yanzu su kuma suna kiran cewa lalle kar a bi doka ta addinin musulunci, su sun fi gane cewa lalle a bi wannan dokar ƙasa. Gashi kuma ita kanta dokar ƙasar yadda suka rubuta kayan su za ga su kansu ba sa aiki da ita 100%, suna aiki ne a bisa son zuciyarsu da ita, ba wai kuma yadda lalle ya kama a ce an yi a dokar ƙasan ba, lalle ba haka suke yi ba. Abin da zai baka haushi shugabannin na ƙasar nan tamu Najeriya, za ka ga abin da ya kamata a ce sun tashi sun yi daban, za ka ga kuma abin da su suke yi daban. Wanda kowa san ke yanzu irin kisan gillar da 'yan bindiga suke yi wa mutane a ƙasar nan tamu Najeriya, lallai shine ya kamata a ce shugabanninmu sun ce lallai masu yin wannan su ne za su tada hankalin al'umma ko kuma za su tada rigima a ƙasa. Amma kuma su irin wayannan mutane kwata-kwata gwamnati ba ta zarge su ba, kuma ta ƙyale su suna yin duk wani abu da suka ga dama ba tare da an ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kansu ba. To amma kuma sai musulmai wanda lallai an zagi annabin Allah suna ƙoƙarin su tashi su kare, sannan su da za a ce lallai ana zargi da ta'addanci, wanda kuma sanadiyar haka sai a ce an kama mutum an tsare shi. Abin da zai baka haushi, ko a kwanakin ba idan ba ku manta ba, Sadiq Sani Sadiq lalle ya fito ya yi kalamai na gaskiya akan wannan gwamnati na Bola Ahmed Tinubu, amma kuma a wannan lokaci aka samu jama'a da dama suka fito suna zagin sa, inda wasu ma suka ce lalle ƙoƙari ya janye kalamansa, in ba haka nan ba jami'an hukumar DSS za su iya kama shi. Wasu ma har sun fara yaɗa cewar lalle wannan bawan Allah an riga an kama shi tuni yana hannu. To amma kuma daga baya sai ya fito ya faifan bidiyo inda ya ce lalle ba kama shi ba, yana nan yana rayuwarsa kamar yadda ya saba, ba kuma wani mutum da ake zargin cewar lalle ya kama shi, inda.
Inda ya karanta wannan magana, shi dai dama wannan babban malamin addini Sheikh Sani Isa Kano, duk mai bibiyan kafafen sada zumunta an san mutum ɗaya ne tamkar da dubu, wanda kuma kwata-kwata bai da tsoro, wanda duk inda gaskiya take babban wannan malamin addini Sheikh Sani Isa Kano lalle zai kwakwalo ta faɗe ta ko akan wane ne. To barantana kuma ce yanzu lalle an taɓa annabin Allah ne, wannan malamin addini a ce lalle ya ƙi fitowa ya faɗi gaskiya, lalle hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Wanda yanzu za ga ko shugaban ƙasa aka taɓa, inda ya san cewa wannan abin da aka faɗa kan shi ba abu ne daidai ba, wannan malamin addini ya ƙoƙari lalle ya fito ya bada kariya. To barantana kuma ce lalle an taɓa annabin Allah, wai a ce ba zai fito ya bada kariya ba, to lalle haka yana da matuƙar wahala. Abin da zai baka haushi, irin waɗannan manyan malaman addini da dama za ka ga su ma akan ba annabi kariya da suke lalle suna rasa rayuwarsu, inda wasu za ka ga an zo an same su da bindiga an harbe su, wasu kuma an kai su gidan yari an tsare su. Yanzu ku duba ku ga irin babban malamin addini Sheikh Bello Yabo, lokacin da ake korola cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lokacin tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El-Rufa'i, haka yasa aka je jihar Sokoto aka kamo wannan babban malamin addini dan yi wa'azi cikin cewar lalle hana sallah da gwamnan Kaduna a wancan lokaci ba daidai ne ba, ya kamata ya ƙyale musulmai su dinga zuwa suna sallar su. To amma wannan kalamai da yi taken ke Nasiru El-Rufai ya amfani da ƙarfin mulki wanda ya aika jami'an tsaro har jihar Sokoto, inda aka kama wannan malamin addini aka kai shi gidan yari aka tsare shi, wanda kuma shi dama a wancan lokaci ya ce an tsare shi akalla sau 10, wannan tsarewa da aka mai ita ce tsarewa ta 11. To sai gashi kuma tun yanzu wannan malamin addini yana da ransa, sai gashi kuma Allah ya mai sakayya mai girma, wanda kuma a ƙarshe shi wanda ya sa aka mishi haka Nasiru El-Rufai, shi ma sai gashi yanzu an kama shi an tsare shi, wanda kuma shi tsarewar da aka yi mai Nasiru El-Rufai daɗe wanda ya a hannun DSS, shi wancan malami bai wannan daɗewar ba. Wanda kuma ka duba haka sare wannan da a shekarun baya DSS ba su kama masu ƙananan laifi irin haka, su suna kama masu manyan laifi ne wanda suka yi fyaɗe ko kisan kai ko kuma zargin fashi da makami, ire-iren wanda suke kama. To amma abin da yake yanzu ya riga ya zama siyasa, kamar yadda babban lauya yake cewa sun zama karnukan 'yan siyasa. To yanzu wannan magana gaskiya da sai ga mai laifi ko ya yake, sai ka ji an ce an kama shi da laifin cewa lallai zai tada rikici a cikin ƙasa, wanda kuma an san lallai ba haka ne ba, domin babban wanda za su tada husuma lallai su ne wanda suke fitowa zagi annabi ko kuma lallai masu ɗaukar makamai su ɗauki doka da hannu ba tare da an musu wani laifin komai ba. Lallai su ne babban 'yan rigima, tunda kuna gani yanzu lokacin da wasu mahara suka je suka kai hari a garin Jos, aka kashe musulmi, aka kashe kiristoci. Kuna gani da kiristocin nan suka ɗauki bindigogi suka tare hanya, duk wanda ya zo wucewa in dai musulmi ne za su kama su kashe shi. Sannan ko musulmai wanda suke zaune da su shekara da shekaru sun riga sun san halin su cewa mutanen arziki ne, ba 'yan ta'adda ne ba, amma kuna gani haka suka dinga bin su suna musu kisan gilla. Maimakon kuma ce su a gabanin su sun tashi tsaye sun ɗauki mataki akan irin wayannan abubuwan da suke, amma kuma ba ɗauki mataki ba, haka aka ƙyale su kuma duk ɓaci lalle za su tayar da tarzoma ba. Kuma ku duba ku gani a lokacin yan jihar Kaduna, lokacin da suka je Jos domin ɗaurin aure, haka aka kama su gaba ɗayan su aka kashe su a wannan lokacin, inda gwamnan Kaduna ya fito ya magana ya ce lalle ba za su yadda ba akan wannan abin da aka yi wannan mutane, lalle za a ɗauki kwakwaran mataki akan wanda suka yi wannan kisa. To amma kuma a ƙarshe an kama wayannan mutane kuma take yanke aka sake su, babu wani mataki kwara ka ɗauka. Haka kuma ku duba ku gani mafarauta yan jihar Kano wanda su ma lalle haka ta faru da su, sun dawo daga wajen farautar su, wanda kuma suka zo jihar Edo, su ma suna ci take yanke aka kashe su aka sa musu wuta amma cewa yan ta'adda ne, wanda a wannan lokaci shi ma aka ce za a ɗauki mataki kuma za a biya iyalansa diya, wanda kuma a ƙarshe ko naira dubu ɗari ɗari a ɗauki a ba iyalansu aka kasa saboda baƙin cikin mutanenmu da suke fama da shi ko da lokacin. To kaga dama idan an san cewa ba za a yi biyan bidiya ba, to lalle ya kamata lalle a ce an tabbatar da cewa an samar da doka wanda za ta kare haƙƙin kowa. Amma yanzu wannan kaga ba ƙaramin zalunci ne ba, tunda an kama iyalansu an kashe musu, sannan kuma an basu da mata da ƙananan yara, wanda kuma yanzu su suke ɗawainiya da waɗannan yara, su wannan mata, kamar yadda suka fito suka bayyana. Sannan kuma gwamnati yanzu ta yi watsi da wannan magana, yayin daga cikin su da wani zai fito ci gaba da yin wannan magana ko da wani lokaci, a ƙarshe sai ga saboda rashin kunyar ƙasar da ake fama da shi, wanda sai ka ji an ce an zo an kama shi cewa lalle ya daina gwamnati, ga kuma cikakkun wanda suka rena gwamnati, wanda lalle ga doka an kafa ta amma suka bin doka, sannan suka zo suka yi abin da zai tada rigima a cikin ƙasa, kuma sannan aka ƙyale su suka ci gaba da abin da ke faruwa. Kuma abin da zai baka haushi, ita wannan ƙasar tamu Najeriya, za ka ga duk inda kiristoci yanzu aka ce lalle sun fi musulmi yawa, za ka ga kullum Allah Allah suke lalle su tada fitina su kama musulmai musu dinga kashewa haka kullum babu gaira babu dalili, wanda kuma mu musulmai ko da wani lokaci kwata kwata irin haka ba za mu taɓa yi ba, saboda mu mun san laifi na doka addinin musulunci kuma laifi na dokar ƙasa. Shi yasa za ka ga kwata kwata ko da wasa mu ba za mu iya aikata haka ba, amma su ko da wani lokaci ba su da wani aiki da ya wuce lallai samu dama su dinga cin mutuncin mutanenmu. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Abu na ƙarshe dangane da wata sanarwa ko in ce wasu bidiyoyi da nake gani a social media, waɗansu suke yaɗa cewa wai an kama ni. To na farko ina son ma in tambaya, da na yi me aka kama ni? Saboda na yi me?
Saboda an zo an daddannawa Annabi zagi, na fita na ce duk wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, shine laifin da nake nan. Tambayar da nake kenan ni, waɗanda suke ɗora cewa an kama ni dan an zagi Annabi zagi na ƙare dangi, na fita na ce ba za mu yadda ba. Sannan abu na biyu, akwai jaridu, waɗansu daga cikin jaridun kudancin Najeriya, naga suna ta buga a kama ni, suna ta bugawa, suna kiran DSS ya kamata su kama ni, musamman Sahara Reporters, wanda wannan mai Sahara Reporters ɗin dama ya yi ƙaurin suna wajen cin mutuncin addinin Musulunci. An gane ai. Saboda haka wannan na gani da ido na, da waɗansu kuma suna kiran jami'an tsaron DSS kan su kama ni, wanda musamman shi wannan mai Sahara, ina mamakin musulmin da suke bin Sahara Reporters, ina mamakin musulmai waɗanda suke ɗaukan Sahara Reporters ta jaridan nan da kuma mai Sahara Reporters ɗin a matsayin masoyinsu. Wannan shine asalin munafunci, wanda ba yi da makiyi kamar annabinka bai da makiyi kamar addininka. Shine wanda kake bi, shine wanda kake following. To wannan mai Sahara Reporters ɗin yana cikin waɗanda suke gaba dai gaba dai akan tunda na ce a kawo kan fasto, na ba da miliyan 1, yana cikin masu yaɗawa a jaridarsa cewa a kama ni saboda na ce miliyan 1. To dan na ce miliyan 1 kake yaɗawa ko Sahara Reporters suke yaɗa kama ni, yanzu na ƙara miliyan 1 ya zama miliyan 2. Na ƙara. Yanzu abin da nake so, in an kama ni ina buƙatar a harbe ni, ba na son ba wai kullum za a yi ba, harbe ni za a yi. Kuma wannan idan jami'an tsaro sun amsa kiransu, wannan shi ke nuna irin girman raini, raini wanda suka yi wa musulmai, suka yi wa Annabi. Wanda a kwanaki a daidai gabar da ake ta kiraye-kiraye tun daga Amerika cewa a sauke maganar shari'a, a sauke maganar in mutum ya zagi Annabi a hukunta shi a Najeriya, a daidai lokacin wani ya zagi Benjamin Netanyahu, ko ba ma zagin sai ba, yawa Benjamin Netanyahu tsinanne, ya masa fatan mutuwa, aka zo aka kama shi. A wannan ƙasar aka yi haka. To kaga wancan sun fara nuna mana girman rainin da suka wa Annabi. Bayan sun kama wancan da ya zagi Benjamin, a lokaci ɗaya kuma ake cewa wanda ya zagi Annabi faɗin albarkacin baki ne a wancan lokacin. A yanzu kuma sai aka samu wani sai ya ɗauki zigar da Amerika ke yi cewa zagin Annabi ba matsala ba ne. Bayan ya gama wa Annabi zagin wulakanci, sannan kuma mu muka fito muka yi magana, kuma ba ni kaɗai na fito ne magana ba, waɗanda suka yi magana sun fi mutum 1000 waɗanda suka ce in sun haɗu da shi sai sun yanka shi. Amma saboda ni ne na tsone wa arna ido, ko da ni ake so a buga misalin raini, irin rainin da aka wa Annabi, da ni ake so a buga misali. To alhamdulillah, ni na ji daɗi in dai an kama ni saboda na ce wanda ya zagi Annabi a yanko kansa, na sa miliyan 1. To ina sanar da duniya na ƙara miliyan 1. Abunda nake so, in an kama ni kar na kwana, ina so a kashe ni. Sai za mu nuna muku da gaske muke. Kuma ku kun ji kunya. Trump ya fito ya siffanta kansa da Annabi Isa. Har yanzu a cikin ku ban ji wanda ya fito ya maiwa da Trump martani ba. Trump ɗin da ya ce shi ne ya fito don kare Kiristoci da addininsu saboda ana matsa musu, amma saboda wulakanci da rashin mutunci, Trump ne a yau ya fito yake siffanta kansa da Annabi Isa Almasihu, shi ma mai warkarwa ne, har ya buga a shafinsa, saboda bai ɗauki Annabi Isan naku, ko in ce bai ɗauki Annabi Isan namu gabaki ɗaya a bakin komai ba, saboda bai ɗauke shi a bakin komai ba, shi ne fito yake faɗin waccan maganar. Amma abin mamaki, a rasa a cikin ku waɗanda za su fito. Sai na gane ashe mu kuka raina, ashe wasu da yawa kun fi ganin kimar irin waɗannan ƙazaman fastocin naku akan shi kansa Annabi Isa ɗin da ake magana. Domin ga Trump da ya fito ya lakace masa hanci. Mu ne yanzu muke yin magana muke cewa Trump ya cika tsiyaci saboda ya fito ya siffanta kansa da Jesus, saboda lalacewa irin yadda ya raina ku. Amma a rasa a cikin ku wanda zai maiwa da Trump martani. Amma mu kuka raina, saboda mun ce duk wanda ya zagi annabinmu, duk wanda ya zagi Annabi Isa, ba mu yadda ba, sai mun ɗauki mataki a kansa. Kuma wannan ya biyo bayan abin da gwamnati take yi na nuna halin ko in kula na irin an wulakanci, a zagi addini, a zagi Qur'anin mu, a zagi annabin mu, gwamnati ba za ta yi komai ba. Shi yasa muka yanke shawara, mu kunno mu ba za su iya saurarar ana zagin annabin mu gwamnati ba ta iya ɗaukan mataki ba. Inda gwamnati na ɗaukan mataki, ba wani dalili da zai sa wai mu ce wai a kama kan wani. Ba za mu ce a kama kan kowa ba, domin mun san me, in gwamnati ta kama shi za ta ɗau mataki. Amma gwamnati ba ta ɗauki mataki ba, mu zauna mu bacci. To in dai akan na faɗi waccan maganar ce, wai waɗansu, ko in ce jaridun kudancin Najeriya da su irin su Sahara Reporters suke buga cewa jiya sai su kama ni, na kan waccan miliyan 1. Kuma Ta tabbata su ba su da kunya. Shi wannan mai Sahara Reporters ɗin, ni kaɗai ya raina, wanda ga ɗan uwansa can Sunday Igboho. Why you no go call DSS to go and arrest Sunday Igboho? You go call DSS, you call DSS to come and arrest me. Ga Sunday Igboho can, ɗan ta'adda, ba wai a'a ya ce zai kashe wani bane, ya kashe al'umma bila adadin. Ɗan uwansa shi wannan mai Sahara ɗin, Sunday Igboho Bayarabe ne, ɗan uwansa ne. Okay, because of Sunday Igboho, Sunday Igboho is Yoruba, he is Yoruba, he is Christian because of that. Amma ni saboda ya raina ni yake kiran DSS su zo su kama ni. To in dai dan na ce miliyan 1 ne, na ƙara miliyan 1, abinda nake so a harbe ni. Kuma al'ummar musulman Najeriya, sai ku san irin halin da kuke ciki. Wanda ya daddanna wa annabin ku zagi kazami irin wannan fasto ɗin, a kansa ne yanzu a wasu suke kira. Kuma a haka ne wannan kiran da ake, ana cikin kiran kuma sai ku ga an zo an kama mutum, an ce ai zai tada rigima, wanda ya fito ya daddanna wa annabi zagi, wanda wannan zagin yana iya haddasa yaƙi ba a Najeriya kawai ba. Shi bai laifi ba. Mu da muka ce a kawo mana kansa, mun ce a kawo kansa, ba mu buƙatar mu kwana. Kuma ko kun kama ni ko na mutu, wannan arnan in ya fito wannan fasan, wallahi sai an kashe shi. Saboda haka kun ga kenan ba riba, ba riba. Kuma da ku da al'ummar arewa, da ku da musulman Najeriya, wallahi kun sha talayi. Da ku da musulman Najeriya kun sha talayi na ƙarshe. Amma waɗanda suka yi magana suka ce ba su yadda ba, su ne za ku kama, su ne kuke, ko in ce su ne ake kiran a kama su. Ga fili ga mai doki. Mu ba mu fi ƙarfin kamu ba. Duk wanda zai kama mu, ƙofa a buɗe take. Amma ya san irin ramin da ya gina wa gwamnati ta gina wa kanta, wanda ita da al'ummar musulman Najeriya har abada ita da su sun sha layi kenan. A zagi annabinta, al'ummar a ci mata mutunci, wanda doron annabin kuka hau kuka zama kuka. Duk wanda ke kan mulki a yanzu, kowaye shi, duk girman mukaminsa, a matsayinka na jami'in tsaro, sai da aka yi kururuwa aka ce musulun musulun, addinin annabin da watakila ake kiran ka zo ka kama mu don mun ce a yanko kan wanda ya zagar. Mun faɗa, mun maimaita. Ba ga mutane can da suka je suka kashe 'yan ɗaurin aure a Filato. Yau ɗin nan muke ganin an ba da belin a kotu. Ba fa sun aure an kama su, amma yau an ba da belin su tunda su arna ne. Ga waɗanda suka kashe Janar Alƙali wajen mutum 90 da wani abu da aka kama su duka, da aka tarkata mutanen da aka kama, ƙarshe yanzu shari'ar ma an raina mana hankali, an wawantar da mutane, ba a maganar ta. Waɗannan sun kashe, ba fa cewa suka za su kashe ba. Ga mutanen da suka kashe mutanen mu na Edo, an san ko suwaye, an san suwaye suka tare hanya suka kashe mutanen nan, amma maganar ba a yin ta. Ga 'yan maulidin mu wanda aka kashe a Gada Biyu ne ko Farar Gada a Plateau, waɗanda an san suwaye suka yi wannan, amma har yanzu maganar shiru kake ji. Ga Harira da aka kashe ta, 'yan Biyafara suka kashe ta, 'yar garin Adamawa, da ita da 'ya'yanta da cikinta aka farke aka kashe ta. Waɗannan duka ba an ce za a kashe su bane, an kashe su. Wanda ya fasa kira a kama ni, uwarsa zina ce ta haifar. Kuma ina nan akan makana, na ƙara miliyan 1 kan miliyan 1 da na saka. So nake in an kama ni a ɓadda ni. Mutanen banza marasa amfani, ba mai kama da waɗanda magana akan Annabi sallama mu za a ba mu tsoro ba. Wallahi ba mai kama ba. Kuma mun fito bakin rai bakin fama. Ko kuma tsorata ne yau fastan ma da kun ɗauke shi kun ɓoye, in kun isa kasuwa za ku fito da shi ku ce gashi a taɓa shi, ku kallo yanda za a yi. Kuma wallahi muna nan akan bakan mu, idan mu idansa wallahi gawa ne, wallahi idan mu idansa gawa ne.